Na shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله، yau ranar 25 ga watan Muharram bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1444, daidai da ranar 23 ga watan 8 2022 miladiya, daga wannan masallaci mai albarka mai tarihi, masallacin tunawa da Sarki Musulmi Bello da ke unguwar Sarkin Kaduna. Kuma a wannan rana ta Talata, ranakun da muka saba gabatar da littafin Kitabul Kaba'ir na al'imam al-Hafiz an-Naqid mu'arrikhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Usman al-Zahabi rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi'ulumi. Wannan malami al-Imam al-Zahabi, Allah ya mai rasuwa hijira tana da shekara 748 kamar yadda na saba faɗa. Kuma wannan littafi da ya rubuta littafi ne faridun fi babihi, littafi ne tilo irin shi, samun irin shi da wuya akan wannan maudu'i. Kuma cikin ikon Allah, malaminmu a Sheikh Abdallah ya fara karantar da wannan littafi turyan-turyan, har na zo na karɓa na ɗora daga inda ya tsaya a wuraren kabira ta 40, insha Allah in ban manta ba, 40 ko kusa da 40 ɗin. Gashi nan cikin ikon Allah malamin ya karanta kaba'ira kusan guda 40, ni kuma na ɗora. Gashi yau za mu tashi a kabira ta ƙarshe, kuma kabira ta 70. Ya karanta kusan 40, na karanta kusan 30 kenan. Wannan kabira ta ƙarshe, alkabiratu 70, ita ce sabbu ahadin min sahabati radiyallahu aw ridwanullahi alaihim, zagin ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yardar Allah ta tabbata a gare su. Wannan babban laifi ne a shari'ar Musulunci, mutum ya buɗe baki ya zagi sahabi. Akwai kalmomi guda biyu a cikin wannan kalma. Kalma ta farko wato sabbu, sabbu zagi. Sannan kuma kalma ta biyu ita ce as-sahaba, sahabbai. To menene ake nufi da zagi, menene kuma ake nufi da sahabbai? Don mu haɗa wayannan kalmomi guda biyu, musan meye manufa in a shari'a an ce sahabi me ake nufi, kuma mu fahimci idan an ce zagi menene ake nufi. Na farko kalmar sahaba, mu fara da ita. Sahabi aka ce shine man sahiban nabiya sallallahu alaihi wasallama, man sahiban nabi sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Sahabi shine wanda ya sahibci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da shi kuma ya mutu akan imani, shine sahabi. Kaga ba za a ce as-sahabi marra annabiya ba. Idan ka ce marra annabiya, wanda ya ga annabi, to ai Abdullahi bin Ummi Maktum sahabi ne kuma bai ga annabi ba, dan makaho ne shi. Amma idan ka ce man sahiban nabi, wanda ya sahibci annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana mai imani da shi kuma ya mutu akan imanin, to kaga ka haɗa abubuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko kenan. Na biyu kuma ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku kuma ya mutu akan wannan imani.
To shikenan ya cika rukunai na zama sahabi. To wannan bawan Allah ko bayin Allah nan da suka zama sahabbai, to suna da haƙoƙi da yawa a kan al'umman musulmi. Daga cikin haƙoƙin shine malam ya kawo wannan, ya ce kar a zagi sahabi. Kalman sabbu ita ce kalma ta biyu da zan yi magana a kai. Wato duk wata kalma wacce take nuni zuwa ga alintiqas wa salb, duk wata kalma da take nuna kawo tawaya ga mutum da cire mai mutunci, cire mai rigar mutunci, to ita ce ake nufi da zagi. Don haka duk wani abin da zai shafi ka faɗi wata kalma ta tawaya, ta nuna tawaya ga sahabi, ka kawo wata kalma ta cire rigar mutunci ga sahabi, to sunanta zagi. Da yawanci mutanen in baka yi wannan fassaran ba, mutane sun ɗauki zagi sai in an ce iyayen mutum, yawwa, to sai a ce ya zage shi. Amma wata kalma wacce take nuna ka cire mai rigan mutunci zagi ne. A hirɗinka ka faɗi wata kalma da za ka cire rigan mutunci ga sahabi. Kamar yanzu ka buɗe baki ka ce cikin sahabbai sahabi wane bai da adalci, to zagi ne. Kaga kalman baka ce ya ci kaza ko ya ci kaza ba, amma ka ce sahabi wane bai da adalci, to zagi ne. Wannan misali kenan. Da haka duk kalmar da za ta shafi mutunci da alfarma da daraja ta wanda ya sahibci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da shi kuma ya mutu akan imanin, to wannan kalma sunanta zagi, kuma ta shiga sahun jerin gwanan manya-manyan laifuffuka guda 70 wanda malam ya kawo a wannan littafi, kuma ya ayyana cewa kaba'ira ne idan mutum ya mutu yana yin su fato sai da ta kasance. Su ƙananan zunubai ko baka ce astaghfirullah ba, laifin da kai bayan sallar la'asar kai alolan magariba an yafe maka. Amma su kaba'ira akwai mushkila babba. Da haka babu wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na'am, wa radiyallahu anhum ajma'in, babu wani ɗaya daga cikinsu da ya halatta ga musulmi ya faɗi wata kalma ta tozarci a gare shi game da wani abu da ya faru na saɓani a tsakaninsu. To sai ka ɗauka sahabban nan iyayenka ne. Idan mahaifinka da mahaifiyarka suka samu saɓani har aka ɗaga sauti, sai maƙwabta suka ji, ka fito washe gari da safe sai aka ce a'a, jiya mun ji hayaniya a gidanku, wai me ke faruwa ne? Sai ka fara faɗa, babana yi wa mamata kaza, mamata ta yi wa ubana kaza. Sai ka ce ina ruwanku? Ka ce ba na son wannan maganan, ba na son tambaya, ban san renin wayo. Ba haka ba ne? To sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙƙinsu da yake kanmu. A yayin da wani abu ya faru na saɓani, wannan ana saɓawa tsakanin mutane wanda suka yi musharaka na zamani ɗaya. To shikenan, kada saɓanin da su suka yi kai ka zama alƙali a tsakaninsu. Alƙalinsu annabinsu sallallahu alaihi wasallam, da haka ka bashi da su sallallahu alaihi wasallam. Kai da in za ka yi alƙalanci ko matarka ba ta yadda da alƙalancinka, sannan za ka yi sahabi alƙali? To don haka mutane mu kiyaye, mu karanta mu ji nassoshin da suka zo cikin wannan babi. Wannan babi ne mai girman gaske, amma za mu yi ƙoƙari mu takaita shi, mu fassara kalmomin don mu cika alkawarinmu na sauke wannan littafi a yau insha Allah. Malam ya ce sabata fi sahihain, ya tabbata a Bukhari da Muslim, anna Rasulallah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce, ya Allah ta'ala, Allah ta'ala na cewa, man adali waliyan, duk wanda ya gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, to na yi mai shela ya fito mu yaƙi da ni da shi. To ka ga masoyan Allah na farko su ne sahabbai a dai cikin wannan al'umma.
Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tasubbu ashabi, kar ku sake ku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannun shi, law anfaqa ahadukum, inda ɗayan ku zai yi sadakan misla uhudin zahaban, kwatankwacin girman dutsen Uhudu na zinare, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai ladan mudun nabi na sahabi ba, wanda mudun nabi da kaɗan ya fi wannan kofin. In sahabi ya yi sadakan mudun nabi ɗaya na masara ko na alkama, kai kuma kai sadakan zinare gwargwadon dutsen Uhudu, mudun nabin sahabi na alkama ya fi idan za ka yi sadaka da budget ɗin Najeriya tun daga independence har zuwa yau. Mudu ɗaya, wallahi azim ya fi naka. Wallahi azim, mudu ɗaya da Abubakar ya taɓa ɗauka ya ba wani sadaka, wallahi azim, in duk abin da ka mallaka za ka yi sadaka da shi, wallahi ladan Abubakar na mudu ɗaya radiyallahu anhu ya fi duk sadakan da kai tun da aka haife ka har ka mutu. Wannan shine ƙa'ida, ka san wannan. Da haka sai ka nemi zaman lafiya da waliyan Allah, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana da gajiyawanmu da rauninmu, Allah ya haɗa mu da su a ranar tashin kiyama. Amin, amin. Ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, annabi ya ce kai ko rabin mudu ma baka kai ba. Mukharrajun fi sahihaini. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Allah Allah fi ashabi. At-tahziru kenan. Malaman nahau sukan ce at-tahziru, da akwai kuma al-igra'u, ma'ana uhazzirukumullah, uhazzirukumullah fi ashabi, ina gargaɗinku ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah game da sahabban nan nawa. La tattakhiduhum ghardan ba'di, kar ku mai da sahabban nan nawa target bayan bani, zamana ba ku da abun magana a kai sai sahabbaina. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wanda ya so ni dan, wanda ya so su dan yana so na ne ya so su. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wanda ya ƙi su dan baya so na ne, yana ƙi na ne, shi yasa ya ƙi sahabbaina. Wa man adahum faqad adani, wanda ya cutar da sahabbai ya cutar da ni. Wa man adani faqad adha Allah, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Wa man adha Allah aushaka an ya'khudhahu, wanda ya cutar da Allah, Allah yana dab da ya damke shi. Akhrajahu at-Tirmidhi. Fa fi hadha al-hadith, a cikin wannan hadisi, wa amsaluhu, da makamantan wannan hadisi yana yi da makamantan shi, bayanu halati man ja'alahum ghardan ba'da rasulillah. Kaga da akwai bayani akan halin wanda ya maida sahabbai suka zamo target, abin jifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sabbahum, ya zage su, waftara alaihim, ya musu kage, wa abahum, ya aibanta su, wa kaffarahum, ya kafirta su, wajtara'a alaihim, ya musu tsaurin ido. Wa qawluhu, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Allah, a wurin malaman nahawu suka ce kalimatu tahzirin wa inzar, maf'ulun bihi ne ko kuma mansubun ne ala tahziri, kamar yadda na faɗa baya. Kalma ce ta gargaɗi da jan kunne, kama ya ƙullu muhazzir, kamar yadda mai gargaɗi ke cewa annara annara, ai ihzarun nara, ku kiyayi wuta. Wa qawluhu la tattakhiduhum gharadan ba'di, ai la tattakhiduhum gharadan lis-sabbi wa ta'an, kar ku mai da sahabbai abin da kuke wurgawa zagi ko suka. Kama yuqalu ittakadha fulanan gardan lisabbihi, ai hadafan lisabbi, kaman yadda ake cewa wane ya mai da wane setin shi, duk jifan da ya ɗauko akan shi yake gwadawa. To kar ku mai da sahabbai haka. Wa qawluhu, inda ya ce faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum, fa hadha min ajallil fada'il wal manaqib. Yace wannan na daga cikin manya-manyan falala da daraja, li'anna mahabbata sahaba likaunihim sahibu Rasulallah, domin duk wanda kaga yana son sahabbai ya so su ne dan sun sahibci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wa nasaruhu, kuma dan sun taimake shi.
Wa amanu bihi, sun yi imani da shi. Wa azzaruhu, sun ƙarfafa mai gwiwa akan da'awa. Wa wasau bil anfusi wal amwali, kuma sun miƙa rayukansu da kuma dukiyarsu. Faman ahabbahum fa inna ma ahabba nabi, wanda ya so sahabbai kadai ya so annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Fa hubbu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, son sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, unwanu mahabbatihi, alama ce ta cewa kana son annabi. Wa bugduhum wa bugduhu unwanu a bugduhi, hakan nan kin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alama ce ta cewa ba ka son annabi, kama ja'a fil hadith sahih, yadda ya zo a cikin hadisin da ya zo cikin sahihil imami Muslim da Sunan Nasa'i daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: hubbul ansari minal imani, san mutanen Madina na daga cikin imani, wa bugduhum minan nifaqi, ƙin mutanen Madina na daga cikin munafinci. Wa ma za ka illa lisabiqatihim, ba su samu wannan falala ba sai saboda sun riga, wa mujahadatihim, sun yi jihadi, a ada Allahi, sun yaƙi maƙiya Allah, baina yadai rasulillah, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa kadhalika hubbu Ali, hakan nan san Sayyidina Ali, min al imani, yana daga imani, wa bughduhu min an nifaqi, ƙiyayya da Sayyidina Ali yana daga cikin munafinci. Wa inna ma yu'rafu fada'il sahaba, ana sanin falalan sahabbai ne radiyallahu anhum min tadabbur ahwalihim, idan ka tsaya kana tunani akan halin sahabbai, wa siyarihim, da tarihinsu, wa atharihim, da kuma tasiri da guraben da suka bari, fi hayati rasulillah, a rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'da mautihi, da bayan mutuwan shi, min al musabaqati ila al iman, yadda suka rigegeniyan zuwa ga imani, wal mujahadati lil kuffar, suka yaƙi kafirai, wa nashrid din, suka yada addini, wa izhari sha'airil Islami, da kuma yadda suka bayyana alamomi na musulunci, wa ila'i kalimatillahi wa rasulihi, suka ɗaga kalmar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'alimi fara'idihi, suka karantar da farillan addini, wa sunanihi, da sunnoni. Wa laulahum, ba dan sahabbai ba, ma wasala ilaina min addini aslun wala far'un, da ba abin da zai iso gare mu na addini, tun daga asalin addini na babin aƙida har zuwa furu'a na addini na babin fiƙihu da mu'amala. Wala alimna min al-fara'idi, ba dan sahabbai ba da ba mu san farillai ba, wa sunan, da sunnoni, sunnatan wala fardan, da ba za mu san sunna ɗaya ko farilla ɗaya ba. Wala alimna min al-ahadith wal akhbar shay'an, da ba za mu san cikin hadisai da labaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komai ba. Faman ta'ana fihim, wanda ya suka ga sahabbai, aw sabbahum, ko ya zage su, faqad kharaja min addini, ya bar addini, wa maraka, ya fice, min millatil Islami, daga hanyar musulunci. لأن الطعن لا يكون إلا عن اعتقاد مساويهم, domin shi suka ba yi kasancewa sai idan ka ƙudurta kana ganin cewa wa'annan sahabbai suna da munanan ayyuka, ayyukan da suka yi munana ne. To kuma me suka yi su? Imani da Allah da annabi, da kula da annabi, da ƙarfafa shi da sauransu. Ai abin da suka yi kenan. Kai kuma sai kana ganin mummunan aiki ne suka yi a rayuwarsu, to ashe kai ba musulmi ba ne. Wa idmarul haqqi fihim, kuma da ɓoye gaskiya a cikin, na'am, na'am, alhiqd ko, na'am, na'am, wa idmari. Sannan kuma duk wanda kaga yana zagin sahabbai, to yana ɓoye alhiqd, kwafe, fihim, a cikin wa'annan sahabbai ne. Wa inkari ma zakarahu Allah ta'ala, kuma yana musun abin da Allah ta'ala ya ambata ne fi kitabiya alqur'ani, min sana'ihi alaihim, na daga yaban da Allah ya yi wa sahabbai, wa ma da rasulillah, da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, min sana'ihi alaihim, na yaban sahabbai, wa bayani fada'ilihim, da bayanin falalarsu, wa manaqibihim, da darajarsu, wa hubbihim, da sansu, wa li'annahum ardal wasa'il min al-ma'thur.
Wal wasa'id min al manquli, kuma li'annahum, domin su sahabbai, ardal wasa'il, su ne mafi yardan hanyoyin da muke da su, min al ma'thuri, na daga abubuwan da ake ruwaitowa, min al athar, su ne mafi yaddan hanya da zai iso gare mu. Domin idan ba ta hanyar sahabbai ba, ya za a yi kasan ƙur'ani ko hadisi, tun da kai dai ba za a yi maka wahayi ba? Wal wasa'id, kuma su ne mafi yarda, mafi amincewan wasita, ɗan aike ko tsakani, minal manquli, daga duk abin da aka ciranto daga shari'ar musulunci. Wa fil wasa'id, kaga duk wanda ya soki ɗan aike, ta'anun fil asli, yana sukan asalin aiken ne. Idan aka ce gashi wane ya aiko ni, sai ka ce kai maƙaryaci ne, ma'ana wannan fa aiken da aka yi baka yadda da aiken ba. To ba yadda za a yi ka ce sahabbai maƙaryata ne kuma ka ce ƙur'ani gaskiya ne, ha to ba zai yiwu ba. Walisdira, da reni, bin naƙili, ga wanda ya ɗauko, ko kuma walisdira bin naƙili, rena wanda ya ɗauko maka magana ko labari, isdira'un bil manquli, rena abin da aka ɗauko ɗin ne. In ka rena ɗan aike, to ka rena abin da ya faɗa maka. Hada zahirin, wannan bayyane yake, liman tadabbarahu, ga wanda ya tunani akai, wa sallama min wa salama min wa salima minan nifaqi, duk wanda ya kuɓuta daga munafinci, wa min zandaka, da kuma zindiƙanci, ma'ana rashin imani da Allah, wal ilhad, da kuma ilhadi, fi aqidatihi, cikin aqidar shi. Wa hasbuka ma jaa fil akhbar, abin da ya cikin hadisai, wal athar min zalika, ya ishe ka. Mun samu hadisai da dama da suka zo da ayoyi kan falalar wa'annan sahabbai, ka ƙaulin nabi, kamar inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da al'imamu Tabarani ya rawaita daga Uwaimir ibn Sa'ida, ya ce: "Inna Allah ikhtarani, lalle Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li ashaban, ya zaɓa min sahabbai, fa ja'ala li minhum wuzara'a, cikin waɗannan sahabban ya sanya min wazirai, wa ansaran, da mataimaka, wa asharan, da sirkai. Faman sabbahum, wanda ya zagi sahabbaina, fa alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a gare a kan shi, wal mala'ika, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da dukkan mutane. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama Allah ba zai karɓi wani abu daga gare shi ba, sarfan, na ayyukan farilla, wala adalan, ko ayyukan nafila." Wa an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, annahu qala qala unasun min ashabi rasulillah, wa in su mutane daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce: "Inna nusabbu, ana zagin mu." Faƙala rasulullah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sabba ashabi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in." Duk wanda ya zagi sahabbaina, tsinuwar Allah da mala'iku da ta mutane gaba ɗaya su tabbata a kan shi. To wai mutum sai ya janyo wa kanshi wannan bala'i, sai mutum ya janyo wa kanshi wannan bala'i ana zaune kalau. Allah ya sauke. Kafin wa'anhu, abubuwa ne da yawa a kaina akan wannan babin, da akwai littattafai da dama waɗanda ya kamata a karanta, wanda alhamdulillah malamanmu na wannan ƙasa sun karantar da mu tun tasowanmu, sun karantar da mu irin waɗannan littattafai, mun amfana matuƙa, sun taimaka mana babin aƙida. Da akwai littafin Al-Khututul Arida, littafin Al-Khututul Arida na Muhibbuddin Al-Khatib. Wannan littafi Al-Khututul Arida, Muhibbuddin Al-Khatib ya zauna a ƙasar Misira, kusan shi ya dinga tafiyar da wani babban matsaba'a na buga littafan musulunci mai suna Al-Matba'atu Salafiyya. Ya yi rayuwa, kusan sun yi zamani da irin su Shak Ibn Baz, su Shak Albani, amma yana gaba da su a shekaru sosai. Muhibbuddin Al-Khatib ya girmi su Ibn Baz, su Ibn Usaimin, su Shak Muhammad Nasiruddin Albani, duk wa'annan mashayikh na wannan zamani duk ya girme su. Kuma Ainihin littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, taba'a mafi kyau, taba'an Darus Salafiya, shi Muhibbuddin Al-Khatib shi ya kula wurin buga wannan littafi. To wannan babban malami, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan zamani, a cikin ma littafan da Sheikh Nasiruddin Albani ya rubuta a farko-farkon rubuce-rubucen shi, akwai littafin Adabuz Zifaf. Wannan littafi Adabuz Zifaf, idan ka kalli farkon shi za ka gani Sheikh Nasiruddin Albani ya ɗauki littafin ya kai wa Muhibbuddin Al-Khatib littafin, shi yawa Albani introduction ko kuma introduction na wannan littafi. So babban malami ne, yana gaba da su a sosai da sosai a kan ilimi da kuma a zamani da sauransu. To ya wallafa littafin Al-Khutut Al-Arida. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa, wanda malaminmu al'imam Dr. Muhammad Suleiman, na san la'alla sun ko dai sun haɗu a jami'a ko kuma ban san yadda matsayin lokacin karatunsu yake ba, amma sanannen malami marigayi Dr. Aminuddin na Kano ya fassara wannan littafi Al-Khutut Al-Arida zuwa harshen Hausa. Ni kusan zan ce shine ma littafi na farko da na fara karantawa akan raddi ga 'yan Shi'a. To Malam Aminuddin, Dr. Aminuddin na Kano marigayi, ya wallafa wannan littafi zuwa harshen Hausa, kuma yana da matuƙar kyau. Yanzu ba shi, ba na ganin shi kwata-kwata. In aka samu dama za a iya ƙara bugawa a rabawa mutane, samari su karanta. Mu mun karanta tun muna jiniya sakandare, hakan nan muka karanta wannan, yana da muhimmanci. A littafin Al-Khutut Al-Arida kenan, ko na Larabci ko na Hausa. Banda wannan, cikin littafan da aka karantar da mu, mu ma muka karantar, muka sauke shi so da yawa, littafin Al'awasim min Alƙawasim na Alƙali Abubakar Ibn al-Arabi. To Al'awasim min Alƙawasim shi ma littafi ne wanda ya magana akan kariya ga sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda aka kawo suka ga sahabbai sai ya ce mata alƙasima. Bayan ya kawo ƙasima ya ce an ce sahabbai sun yi kaza, sai kuma ya kawo asima, sai ya ce a'a, ga kariyar da suke da ita. Shine ana ƙasima da asima, sai ya sanya wa littafin suna Al'awasim min Alƙawasim. Asalin sunan littafin kenan. Shi littafi ne bai wuci girman Kitabul Kaba'ir din ba, shi ma yana da kyau sosai a sanya shi a majalis a sauke shi. Ya yi karatu da rubutu masu muhimmanci a ciki a matuƙa gaya. Kuma shi dai wannan malami a Muhibbuddin Al-Khatib shi ma ya ta haƙiƙin Al'awasim din min Al-Qawasim. Banda shi da akwai littafin Al'awasim wal Qawasim na Ibn al-Amir As-San'ani, shi wannan daban, shi wannan mujalladi 9 ne, Al'awasim wal Qawasim, shi volume 9 ne. Shi ma yana magana ne akan muhimmancin riƙo da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muhimmancin riƙo da sunna yake magana a kai, sai ya wallafa mujalladi 9, Al'awasim wal Qawasim. Ni ina magana akan Al'awasim min al Qawasim volume 1. Ala ayi hal, a waɗannan littafai a same su, a jibince su, a karanta, a karantar da mutane, nuna wa mutane darajar waɗannan sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce wa menene ya ce? Na'am, wa anhu ko? Na'am, an karɓo daga Anas ɗan Maliki radiyallahu anhu a hadisin da al'imamu al-Baihaqi da al'imamu al-Uqaili suka ruwaita a cewa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ikhtarani, Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li ashabi, ya zaɓa min sahabbai, wa ja'ala li ashaban, ya sanya min sahabbai, wa ikhwanan, da ƴan uwa, wa asharan, da sirkai, wa sayji'u qaumun, nan gaba wa'insu mutane za su zo, ba'dahum, bayan sahabban, ya'ibunahum, suna aibata su, wa yanqusunahum, suna nuna na ƙasansu, fala tuwakiluhum, kar ku ci tare da su, wala tusharibuhum, kar ku sha tare da su, wala tunakiyuhum, kar ku auratar da ƴaƴanku gare su, kar ku auri nasu, wala tusallu alaihim, in sun rasu kar ku yi musu sallah, wala tusallu ma'ahum, kar ma ku dinga hada jam'i tare da su. Bara'a kenan daga 'yan Shi'a.
Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dhukira ashabi. Abubuwa guda uku ku iya bakinku a kai. Abu na farko, idza dhukira ashabi fa amsiku, in aka ambaci saɓani tsakanin sahabbai na ku riƙe bakinku, babu ruwanku. Haka fa annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne ingantacce wanda al'imamu Tabarani ya ruwaita, ingantaccen hadisi. Annabi ya ce in aka fara to ai lokacin Muawiya da lokacin wane ne da lokacin annabi ya ce fa'amsiku, kowa ya riƙe bakin shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa idza dhukira nujumu fa amsiku, in aka fara magana akan taurari da ilimin taurari ku riƙe bakinku. Mun yi maganar shi a wancan babin na taurari. Wa idza dhukira al-qadru fa amsiku, in an ambaci kaddara ku riƙe bakinku. Shi ma wannan mun yi bayanin shi a can babin kaddara da muka yi. Qala al-ulama'u, malamai suka ce ma'anahu, ma'anan shi, man fahasa an sirril qadar fil khalqi, wanda ya ce zai bincike game da sirrin kaddara cikin halittu, wa huwa ayil imsak alamatul imani wat taslimi li amrillah. To shi ka kama bakinka alama ne na ka yadda da abin da Allah ya yi. Wa kadhalika nujum, hakan nan taurari, man i'taqada annaha fa'ala, wanda ya tsammanin taurari suna da abin yi, su suke kawo kaza ko su kora kaza, aw laha ta'sirun, ko tana da tasiri min ghairi iradatillahi azza wa jalla, ba tare da Allah ya so ba, fa huwa mushrikun, mushriki ne. Wa kadhalika man dhamma ashab rasulillah, hakan nan wanda ya zargi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bishai'in, da wani abu, wata tabba'a atharatahum, ya dinga bibiyan ina suka yi kuskure, ina suka yi kuskure, wa zakara aiban, ya ambaci aibi, wa adafahu ilaihim, ya jingina musu, kana munafikan, munafiki ne. Balil wajib, wajibi alal muslimi, akan musulmi, hubbullahi wa hubbu rasulihi, son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa hubbu ma ja'a bihi, da son wanda da son abin da ya zo da shi, wa hubbu man yaqumu bi amrihi, da son wanda yake tsayuwa da al'amuran ma'aiki, wa hubbu man ya'khudhu bi hadihi, da son wanda yake riko da ainihin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ya'malu bi sunnatihi, yake aiki da sunnan ma'aiki, wa hubbu alihi, da san iyalan gidan shi, wa ashabihi, da sahabban shi, wa azwajihi, da matan shi, wa auladihi, da 'ya'yan shi, wa gilmanihi, da bayin shi ma, wa khuddamihi, da ma waɗanda suke mai shara a cikin gida. Duk wajibi ne ka so shi. Kai ko takalmi aka ce na Rasulullahi ne ka so shi sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbu man yuhibbuhum, ka so mai son wa'annan, wa bugdu man yubghiduhum, duk wanda ya ƙi matar annabi ko sahabin annabi ka ƙi shi, Allah zai rubuta ma lada. Li'anna awthaqa ural imani, domin cikin igiyoyi na imani mafi ƙarfi a cikin igiyoyi na imani, hadisi ne wannan, alhubbu fillah, ka so don Allah, wal bugdu fillah, ka ƙi don Allah, to kai mumini ne. Qala Ayyuba Sakhtayani, da ya daga cikin manya-manyan malamai na magabata, Ayyuba Sakhtayani ya ce radiyallahu anhu, man ahabba Ababakarin faqad aqama manarar din, wanda ya so Abubakar radiyallahu anhu to ya tsaye da hasumiyan addini. Wa man ahabba Umar faqad awdaha sabila, wanda ya so Umar to ya haskaka hanya. Wa man ahabba Usmana, wanda ya so Sayyidina Usmanu, faqad istanara bi nurillahi, ya haskaka da hasken Allah. Wa man ahabba Aliyan, duk wanda ya so Sayyidina Ali, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to yayi riko da igiya mai ƙarfi. Wa man qala al khaira fi ashabi rasulillah, duk wanda ya faɗi alkhairi game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqad bari'a minan nifaqi, to ya barranta daga munafinci. Allah ya barrantar da mu daga munafinci. Faslun, rabewa insha Allah. Wa amma manaqibus sahaba, amma manqaba manqaba matsayi na sahabbai, wa fada'iluhum, da falalarsu, fa aksar min an tuzkar, sun fi ƙarfin a kididdige su a ambata. Wa ajma'at ulama'us sunna, malaman sunna sun yi ijma'i, anna afdalas sahaba, fiyayyu a cikin sahabbai, al'asharatu al-mashhudu lahum, su ne guda 10 nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a hadisi ɗaya. Mai baiti yake cewa Wa afdalu ashabin nabiyyi makanatan wa manzilatan man bushiru bi jinani. Sa'idun, Zubairun, Sa'adun, Usmanu, Amiru, Aliyu bin Aufin, Talhatun, Umarani. Wa afdalu ashabin nabiyyi makanatan wa manzilatan man bushiru bi jinani Sa'idun, Zubairun, Sa'adun, Usmanu, Amiru, Aliyu bin Aufin, Talhatun, Umarani. Abubakar da Umar su ne Umarani, dukkansu Umar ne, dukkansu kuma Abubakar ne. To su 10 ne: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'adun fil janna, Sa'idun fil janna, Talhatu fil janna, Zubairu fil janna, Abu Ubaida fil janna. Su 10 cif ɗin nan. Wa afdalul ashara, to a cikin goman kuma wanda ya fi su falala shine Abubakar. Domin cikin goman kuma, a cikin goman shida a cikin goman ladansu kuma faladan Abubakar ne. Domin in ka ce su 10 ne, to kaga ga Abubakar ɗaya kenan, to banda Abubakar sauran biyar kuma duk a hannun Abubakar suka musulunta. Kaga ga Abubakar kuma ya janyo mutum biyar ya musuluntar da su. Da kaga ga Abubakar ɗaya kenan, to sai ka tsallake Umar, ka cire Umar, ka cire Sayyidina Ali, ka cire a ainihin ɗan uwan Sayyidina Umar ɗin Sa'id ibn Zaid, ka cire Abu Ubaida. To wa'annan hudun a cikin goman su ne wa'anda ba hannun Abubakar suka musulunta ba. Amma Usmanu Abubakar ya janyo shi musulunci, Abdurrahmanu Abubakar ya janyo shi musulunci, Sa'ad ibn Abi Waqqas Abubakar ya janyo shi musulunci, Talhat ibn Ubaidillah Abubakar ya janyo shi musulunci, Zubair ibn al-Awam Abubakar ya janyo shi musulunci. Su biyar ɗin nan. To gashi ba shida ba kenan cikin goman, Abubakar ya kwashi shida, saura huɗu. Shi sa Abubakar ya yi nisa. Kama fahimci ma waye Abubakar radiyallahu anhu, ka ji zuciyarka Allah ya ma ilhaman kana son Abubakar kuma ka fahimci waye Abubakar, wallahi Allah ya maka falala. Ku so Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu. Shi yasa ba wanda ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma irin Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da sahabbai, yake cewa wani bawan Allah, Allah ya ba shi zaɓi akan cewa ya zauna a duniya ko kuma ya koma ya haɗu da shi. Sai Annabi ya shiru. Sai sahabbai suka ɗauka Annabi yana ba da labarin Banu Isra'ila ne ko annabawan farko. Abubakar ya dinga rusa kuka. Suka dinga cewa shi dai wannan tsohon daga an yi magana sai kuka. Ka san shekara 2 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba Abubakar. Shi daga an yi magana kawai, daga Annabi yana ba mu labarin wani mutum ya mutu ko ya tsaya kuma to me na kuka a ciki? Ashe shi Abubakar radiyallahu anhu ya fahimci cewa annabin ne Allah ya ba zaɓi, to kuma ya san Annabi zai zaɓi ya koma ga Allah da ya zauna a duniya. To ba mai saurin fahimtan maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin Abubakar radiyallahu anhu. Duk Annabi ya motsi, Abubakar ya fahimci ina aka nufa, radiyallahu anhu wa arda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Bukhari ya ruwaita cikin Kitabus Sala, ya ce da lokacin da aka zo Madina aka gina masallaci, yadda waga ƙofofin nan kewaye da masallaci, sai sahabbai suka yi ɗakunan su haka. Da akwai ƙofar masallaci babba, to kuma ɗakuna ne duka a jikin masallaci. To kowa sai ya ɗan yi taga haka. Idan aka tada sallah kaga za ka yi litti, sai ka zuro ƙafa ka faɗo masallaci. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, suddu kulla khawka illa khawkata Abi Bakar. Annabi ya ce duk wata taga da aka yi ta a jikin masallaci duk a bi ta a toshe, a bar ta Abubakar kaɗai. Malamai suka ce Allah mai iko, Annabi ya nuna Abubakar ne khalifan shi, shi kaɗai aka barwa access zuwa ga masallaci, kowa ya zagayo sai Abubakar shi kaɗai shi ne zai dinga shigowa domin shi ne zai zamo khalifa.
In muka tsaya magana kan Abubakar, maganan tana da daɗi kuma ba za mu gama ba. To daga Abubakar, summa Umar, sai Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, summa Usman, sai Usman Ibn Affan, summa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Wala yashukku fi dhalika illa mubtadi'un munafiqun khabithun. Ba mai shakka akan wannan maganan sai dan bid'a, munafiki, lalataccen mutum. وقد نص النبي صلى الله عليه وسلم yayi nassi fi hadith al-Irbad bin Sariya, da cikin hadisin Irbad bin Sariya, haisu kala ya ce: alaikum bi sunnati, ku riki sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidina, da sunnonin khalifofi na shiryayyu, almahdiyina min ba'di, masu shiryarwa bayana, addu alaiha bin nawajidhi, ku riko da ita da haƙoran ku turama. Wa iyyakum muhdathatul umur, ka shedunku da ƙirƙirarrun al'amurra. Alhadith, wannan hadisi shahararre wanda Ahmad ya ruwaita a cikin Musnad. Wal khulafa'ur rashiduna, khalifofi shiryayyu, hum sune Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. Wa anzalallahu fi fada'il Abi Bakar, Allah ya saukar da ayoyi akan falalan Abubakar radiyallahu anhu, ayatin min alqur'ani. Qala Allah ta'ala wala ya'tali, cikin suratul Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum. To ai Abubakar radiyallahu anhu din shine ulul fadli, domin a lokacin da aka yi wa diyar shi Aisha ƙazafin tayi zina, to cikin waɗanda suka dinga yayata maganan da akwai wani bawan Allah matalauci daga Makka, shi ma ya zo Madina, shi ma ya hijira. To Abubakar sai ya ɗauki nauyin rayuwan shi, shi yake ba shi abinci, yake ba shi abin ɓatarwa da sauran buƙatun shi. Da yawa sai da Aisha ƙazafi a shekara ta 6 bayan hijira, to shine sai annabi, sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce, to abun ma da nake albashin da na yanka nake baka, tun da ka rasa ina ma abin arziki tun daga Makka har Madina, ka rasa wanda zaka yi ƙazafi sai yata. Ya ce to na yanke albashin da nake baka. Shine sai Allah ya saukar da aya ya ce wa Abubakar, wala ya atali ulul fadli minkum wasa'a. To waye ulul fadli? Abubakar. Allah ya kira shi da sunan ulul fadli. Allah ya ce kada ma'abota falala wasa'a da arziki ya atali, kada su ki, kar su janye, kar su dunkula hannu, an yi utu ulul qurba, su ba dangi, wal masakin, da miskinai. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa su kau da kai. La khilafa anna dhalika fihi, malaman tafsiri ba su saɓani ba kan wannan ayan kan Abubakar ta sauka, shine ulul fadli. Fa na'atahu bil fadli radiyallahu ridwanullahi alaihim. Wa qala ta'ala thaniya ithnaini, ɗayan mutane biyu, idh huma fil gari. To suwaye isnaini? Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar radiyallahu anhu. La khilafa aidan anna dhalika fi Abubakar, babu makawa wannan aya kan Abubakar ne, shine ma tilo wanda annabi, wanda Allah ya ce wa sahabi, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To Allah ya ce annabi ya faɗa wa Abubakar, Allahu ma'a Abubakar, inna Allaha ma'ana, fallahu ma'a Abubakar. Karka ce Allah bai tare da Abubakar, kaga kangarar ta yi yawa. Shahida lahu rabbu azza wa jalla bisuhuba, Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida cewa shi sahabi ne. Wa basharahu bis sakina, kuma ya mai albishir da natsuwa. Wa hallahu bi thaniya ithnaini, ya ƙawata shi da shine ɗayan mutane biyu. Kama qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, man yakunu afdala min thaniya ithnaini Allahu salisuhuma, wane ne zai fi wannan haɗaka da aka yi a cikin garu Hira? Wane ne a garu Saurin ko wane ne zai fi wanda suke cikin wannan haɗaka? Suwaye a ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar. To babu wani ɗan adam da yake wajen wannan haɗaka a Makka ko a Madina ko a gabas ko yamma da ya fi su. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, annabi kenan, shi ya zo da gaskiya ko? Wa saddaqa bihi Abubakar, eh shine wa saddaqa bihi, ulaika humul muttaquna, ai wa'annan su ne masu takawa. Shi yasa babban malamin da 'yan Shi'a suke wa ƙarya, suke dangana mazhabar Shi'anci zuwa gare shi, suna cewa mazhabar Ja'afariya, Wato Ja'far Sadiq, to ga abin da ya ce. Ƙala Ja'far Sadiq, Ja'far Sadiq ya ce, la khilafa anna alladhi ja'a bis-sidqi, babu saɓani wanda ya zo da gaskiya shine Rasulullah, wallazi saddaqa bihi Abubakar, wanda ya gaskata shine Abubakar radiyallahu anhu, wa ayyu manqabatin ablagu min dhalika fihim, wace falala ce tafi wannan? Radiyallahu anhum ajma'ina, Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da su a gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi da dama a kan wannan ainihin mas'ala, amma la'alla littafi mafi yalwa wanda aka rubuta akan bayani da kariya ga sahabbai, banda littafan da na ambata su al-khutut al-arida da su al-awasim al-qawasim, da akwai Minhajus Sunna mujalladi 9 na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda kuma wannan yayi bayani, ya raddi ga 'yan Shi'a matuƙa gaya, ya fito da falala ta sahabbai a ciki matuƙa gaya. Da wannan darasi namu na yau muke kammala wannan littafi na Kitabul Kaba'ir na al-Imamu Zahabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Kuma lokaci ya tafi, zan mika abun magana zuwa ga malam ya mana ta'aliki, sannan ya rufe mana kuma saukan wannan littafi da addu'a. Malam, nan za ka dawo.
Wato ke zama ku barasa
A'a, malam, in na zauna nan zan fara shayi.
A shi kenan ba shi ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, mun zo ƙarshen wannan littafi mai albarka, wanda yake ba kasafai ake fara littafi daga farko har aje ƙarshen shi da mutum ba. Wani lokaci za ka ga an fara karatu da mutum, amma idan aka kai ga wani lokaci sai ga shi ya yanke, ko kuma mai karatun ya yanke, sai zama ba a kai littafin bango da bango ba. Wannan babi na ƙarshe da malam ya karanta mana shi kaɗai babi ne da ya kamata a ce an ɗauki shekara shekaru ana bayani a kai, musamman a wannan zamani, zamanin da muka kasance mu muke yanke wa mutane hukunci. Kasan an ce laifi tudu ne, sai mutum ya take nashi ya hango na wasu, haka rayuwar mu take. Wannan ga sahabbai kenan, sahabban da suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya wajen ɗaga wannan addinin, sahabban da aka kore su daga gidajensu, wani ya fita daga shi sai rigar da take jikin shi, bai san ina ma zai tafi ba. Sun yi tafiya da ƙafa, ba abin hawa, a cikin tsoro, a lokacin da zaki da kura da komai suke nan a cikin dawa. Mutum ya fita don ya tsira da addininsa, ya taka daga Makka, ba wai kwalta ya bi kamar yadda mu muke bi a yanzu ba, yana bin jeji, yana bin duwatsu, yana ɓuya, yana lura da kar a zo a kama shi, har ya kai Madina wajen kilo 400 da wani abu da ƙafarsa. Ya je garin bai san kowa ba. Madina ta kasance tana da zafi, sa'an nan tana da annoba a cikinta, duk baƙon da ya je sai ya sha wahala. Haka ya rayu har Allah ya buɗe addinin musulunci, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa daula a wannan gari, ya zama ita ce daula ta farko ta musulunci, ita ce helkwata na farko na musulunci. Bayan haka aka biyo su har inda suka gudun, ba a ƙyale su ba. Inda suka yi hijiran farko zuwa Habasha ba a ƙyale su ba, an bi su haccan. Bayan da suka dawo Madina kuma aka biyo su.
Domin a kau da su. Wannan yake nuna maka addinin Musulunci ya fi ƙarfin duk wani mai makirci. Tun yana ƙanƙanin shi, yana jaririn shi ake so a gama da shi, ba a iya gama da shi ba. To yanzu ya gama duniya ko ina, waye zai iya gama da shi? Ba wanda zai iya gama da shi. Malam ya bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana cewa idan sahabi ya ciyar da kofi ɗaya na ruwa ko na abincin da ya fi kowane abinci rashin daɗi, mu ɗauki garin rogo, garin kwaki, ni dai a na shi ne ya fi rashin daɗi. Idan sahabi ya ɗauka ya ciyar da shi, sai wani ya samu gol ya ciyar, ya bayar da shi, wannan kofi ɗaya, wannan kuma girman shi ya ninka gwauron dutse so 20, kamar dutsen Uhudu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk misalin da zai yi yakan yi misali da dutsen Uhudu. Ya yi misali ga wanda ya sallar jana'iza, ya ce yana da lada, ladan da zai samu kamar ladan girman dutsen Uhudu. To a ce mutum ya ciyar da wannan, bai samu ladan da sahabi ya ciyar na mudun gero ko masara ƙwaya ɗaya ba. Duk abin da za ka yi, to wannan kan ai ya wuce ka ce za ka zo ka masa hukunci kuma ka zage shi ko ka ci mashi mutunci, ya fi ƙarfin cin mutunci. Wala nasifuhu, wasu malamai suka ce a da aka yi, da yake an yi magana ne akan gol, an yi magana akan gol, sai ya zo sai ya ce kuma ko da ka ciyar da shi, sahabi ya ɗauki gyala irin wannan, ya ɗauki kaman wannan ya ba da shi, to kai kuma ka zo ka samu wanne ne yadi da ya fi kowanne tsada, kaman alhariri, wanda girman shi da yawan shi ya kai dutsen Uhudu, ka bayar da shi, nan ma ba za ka samu wannan ba. Su kafa hujja da baiti na mawaƙin jahiliya, domin a zamanin jahiliya Larabawa suna kan fidira ɗinsu, ba su riga sun shiga sun cakuɗu da waɗansu ba. So larabcinsu gangariya ne, ba wani abu da yake cika. Kamar yanzu ne ka je ƙungurmin ƙauye, in ka samu bahaushen da yake cikin daji, duk abin da ka tambaye shi zai gaya maka da Hausa ne. Amma in ka samu nan birni da shauransu, magana ya cakuɗa ta, mu da muka yi karatun Larabci a cakuɗa da Larabci, wanda ya Turanci ya cakuɗa da Turanci, ba zai iya maka magana kalma 10 ba sai ya ɗauko baƙuwar kalma ya jefa. To su ba haka suke ba, komai za ka same shi. Shi yake cewa saƙatan nasifu wa lam tarid isqatuhu, ma'ana gyalanta, mayafinta da take rufewa shine nasif, ya faɗi, ba wai tana nufin ya faɗin ba ne, ita ba ta so ya faɗin ba. Fatanawalar huwa taqarna bil yadi, sai ta sunkuya ta ɗauka ya ta sa hannu ta kare fuska. Wannan yake nuna muku tun zamanin jahiliya mata suna da me? Suna da kunya. Gyalanta ya faɗi, ga maza suna wurin, sai ta sa hannu ta kare fuskarta, sannan ta ɗauki wannan gyalan ta rufe kanta da shi. To wannan yake nuna mana falalan waɗannan bayan Allah. Don Allah, me za ka samu yau idan ka sa su a gaba ka ce kana zagin su, ka ce su azzalumai ne, bayan Allah ya ce su ne masu gaskiya? Ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne masu gaskiya. A cikin suratul Tauba Allah ya gaya mana aljanna ma gaba ɗaya yayi ne don su. Yau me za ka samu, wani riba za ka samu idan ka zo ka ɗauko Usman ɗan Fodiyo, Sheikh Usman ɗan Fodiyo, ka sa shi a mizani, wai kana duba wai abin da yayi yayi mai kyau ko bai mai kyau ba? Me riba ka? Ko ka ɗauko Sardauna, ko ka ɗauko Sheikh Abubakar Gumi da ya rasu, kana aunawa cewa ya yi kuskure wuri kaza, kai me kai? Ka tsaya ka ji da kanka mana.
To wannan kuskure ne babba, kuma wannan bala'i ne da masifa ta haɗo mana wannan ƙasar. To kun dai ji, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ashe duk wanda yake da gilli a cikin zuciyar shi bai imani ba, kafiri ne shi. Wanda yake da gilli da waɗannan mutane shi kafiri ne. Wala taj'al fi qulubina gillan, cewa aka yi ku yi musu addu'a, ba cewa aka yi ku zage su ba, ba cewa aka yi ko ma dan uwanka ne kace kana bankaɗo laifin shi. Wallahi duk mutumin da ya bankaɗo laifin wani sai Allah ya bankaɗa nashi. Kuma yanzu ko a siyasan nan ku lura mana, duk mutumin da ya zo ya faɗa ya ce wane ya kasa, wane ya kasa, sai Allah ya ce ga mulkin, bayan an bashi sai shi kuma ya zo ya kasa kasau. Abin da ke faruwa kenan. In ka zagi mutum akan wani abu ka aibata shi, ba za ka bar duniya ba sai Allah ya jarrabe ka da wannan abin. Don haka gara ma idan ka ga, me yasa aka ce in ka ga mutum bai da lafiya ko Allah ya jarrabe shi da ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtala bihi ghairi. In ka gan shi, ko da ke mala ya ce ba fa wai a gabansa zaka je ka faɗa ba, ba za ka ga mutum yana tafiya dingil dingil ko idan shi yana yoyo ka ce alhamdulillah allazi afani min mabtala bihi, wannan mutumin Allah na gode wa Allah da ya bani lafiya da bai jarabe ni kamar yadda ya jarabe. A'a, kai a ranka ne zaka faɗa, ka faɗa a zuciyarka, alhamdulillah Allah na gode maka da Allah baka yi shi gurgu ba. Ni da ma ai bai yi ni gurgu ba, ka gani lafs nake. Allah na gode maka da ka bani harshe har na ina magana da shi. Wani yana zaune yana ganin bakinka kawai amma bai san me zai faɗa ba, ga harshen a bakin amma ba zai iya faɗa ba. Wani ga kunnan ya fi naka girma amma baya ji. Wani ga idan ba wai makancewa ba wai rufewa yayi ba, a ga idan balo-balo yana kallon ko ina amma baya gani. So wa'annan sahabbai da Allah maɗaukin sarki ya kawo mana su suka yaɗa mana wannan addinin bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman tarihi suka ce a cikin shekara 30 kacal addinin musulunci ya kai gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina ya gama duniya. Sai ka zo kuma yau kai ko garinku baka iya bari ba dan ka je kai da'awa a wani wuri. Ƙauyen local government ɗin kuma baka iya zuwa ka shiga. Amma su wa'annan sun bar komai, sun bar duk inda ya zo mana addinin da ya zo, sun bar garin su. Zaka ji wane ya mutu a wuri kaza, wane ya mutu a Turkiya, wane ya mutu a India, wane ya mutu a kaza. Yaɗa addinin musulunci suka je yi. Ko mu nan da addinin ya zo mana, su waye suka mana? Laraba ne suka mana, kasuwanci suka zo yi. Da kasuwanci ne saboda gaskiyarsu da riƙon amanansu iyaye da kakanni suka dinga karɓa. Kuma duk inda suka je sun je sun gaida sarkin garin, su zauna su yi alaƙa da shi. In ya ga gaskiyansu da riƙon amanansu da yadda suke gudanar, sai ya karɓa addini. Yana karɓa, duk magoya baya sai su karɓa su ma. To wannan littafi ba wai sauke shi muka yi ba, Allah gata malam. Don haka ba mu gama shi ba, yanzu ne ma za mu fara karatun shi. An karanta daga farko, wasu ba sa nan. Daga inda aka datsa malam ya zo ya fara daga babi na 40 ko har zuwa ƙarshe babi na 70. Wasu suna nan, wasu suna a sha ruwan tsuntsaye, wata ran su zo, wata ran ba su zo ba. So roƙon da muke wa malam shine sai mu koma kuma a sake mishi karatun ta nutsu, a ɗauko shi daga farko. Wannan karan sai mu za mu yi hikima, za mu yi tsari, za mu yi rijista na wanda suke da littafi da kuma waɗanda za su zo mu ɗauki littafin masallaci a basu. Wanda za su zo a ɗauki littafin masallaci a basu, mun san yan abu rima ne a sha kiɗa. Kawai mutum ne ya zo ya ji ya gama shi kenan, wani wucewa ya zo yi, wani kuma ranar ya ga dama. Amma wanda yake da littafin shi ya saya ya zo da shi da fensir ɗin shi, to wannan shi ne ɗalibin ilimi. Sai ya zama cewa za a ba da muhimmanci ga su, sai a koma daga farko a sake ɗaukowa. In muna da nisan kwana, wataran sai a sake zuwa na ƙarshe, sai ga an zo bangon, to an tisa shi kenan. Ahalari, ƙawa'idi, Ishmawi, Izziya, Risala, da haka ake mata. Ya kai karatunta a nan, Ka koma wajen wannan malami ka sake karatunta, ka koma wajen wannan malami, sai ya ce to an sa maka sharhinta. Haka da malamanmu suka yi ta yi. Shi sa malamanmu duk bakin da aka zo ana magana yana gyangyaɗi da kafa ya ce gyara, ba haka yake ba, don ya haddace abin yana kwakwalwarsa. Muna roƙon malam in ya yadda, to in aka tashi a zo a sake. In zai ba da hutu ne na sati ɗaya, to babu komai, ya iya ba da hutu na mako ɗaya, a ce rana ita yau malam ya huta, satin sama to za a zo a fara sabon karatu ne. In ya zo sai ya fara mana, ya fara daga farko Kitabul Kaba'ir, ya ɗauko mana ɗan tarihin malamin, ya bayyana mana irin gwagwarmayan da malamin ya yi.
Kamar akwai karatun da kace za mu yi ƙarshen wata.
Eh, wannan akwai shi, yana nan, daura ne. Akwai karatun da muka ce za mu yi a ƙarshen wata da kuma daura da za mu yi wa malamai da shauransu. An riga an yi abin nan ɗin, ina Abdurrahman ya kawo, an yi proposal ɗin.
Shafi ranar Talatan ba ranar karatun?
Ranar Talata, rana ita yau rana nawa ne ga wata?
30 ga wata kenan ko? 30 ga wata kenan.
30 ga wata ko? To kaga ai kaga an ba da hutun, kaga kenan an yi hutun kenan ai.
Na'am, sai a yi wani abu.
Eh, sai ai wani abu a ranar, sai zama wannan laccan sai kai zo ka mana ita a madadin karatun. To kaga an ba da dama wanda bai da littafin sai je nema sai ya saya. Namu dai wakafi ne da masallaci, in mutum ya ɗauka ma duk inda aka zaga akwai Sultan Bello a jiki. So dama da mutum an gan shi da shi an san ya ɗauke ne daga masallaci. Duk abin da za mu yi akwai Sultan Bello a jikin shi, za mu makala. Ko takalma ma da za mu yi in Allah dan an gama toilet za mu sa Sultan Bello a jiki. Da mutum ya wafta ya tafi da shi an san ɓarawo ne, ɓarawon ma na Allah. Saboda kayan Allah ne, waƙafi ba a ɗauka, ba a kyautar da su, ba a komai. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin wannan karatu. Allah ya yi wa malam albarka cikin rayuwar shi, kuma abubuwan da ya sa a gaba muna roƙon Allah ya tabbatar masa da su. Waɗanda suka zo suka halarci wannan karatu muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su lada. Allah ya tara mu yadda muka saɗu nan, Allah ya tara mu a cikin gidan aljanna, da waɗanda suke sauraron mu ta hanyoyin sadarwa na zamani, da waɗanda suke sauraron mu a cikin gidajensu, da waɗanda suke makotaka da wannan masallaci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu gaba ɗaya. Allah ya haɗa mu a Darussalam. Dukkan mara lafiya Allah maɗaukin sarki ya bashi lafiya. Wanda yake cikin kunci Allah maɗaukin sarki ya warware masa wannan kuncin da yake ciki. Wanda kuma ya riga mu gidan gaskiya Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya malalo mana arziki sama da ƙasa, dama da hagu, ta ko'ina Allah ya kawo mana arziki na halaliyanmu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu wanye da wannan duniya lafiya. Muna roƙon Allah ya rayar mana da 'ya'yanmu, ya ɗora su akan gwadabe na gaskiya. Allah maɗaukin sarki ya sa 'ya'yansu zama masu biyayya ga iyayensu. Mata masu juna biyu muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa su rabu lafiya, su haife lafiya. Allah maɗaukin sarki ya sanya mana shugabanni da za su zo nan gaba su zama shugabanni ne masu tsoron Allah, shugabanni ne masu bin dokokin Allah, shugabanni ne masu tausayin talakawansu. Muna roƙon Allah ya sa talakawan su zama talakawa ne masu bin, masu da'a ga shugabanninsu, masu ƙoƙari suna addu'a ta alkhairi ga shugabanninsu. Muna roƙon Allah ya kawar mana dukkan fitina. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya aljanna ta zama koman mu gaba ɗaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, akwai malamanmu da ba su da lafiya suna nan sun fi so shirin masaki. Daga ciki akwai Malam Awwal, Malam Muhammad Awwal, babban limami na Abba Tiritiri, yana nan a kwance a yau kwana 3 kenan ko abinci baya iya ci. Sannan kuma akwai Malam Isa Kainus, kamar yadda ku sani, yana nan a kwance a gidansa har yanzu, bai iya fita, bai iya zuwa ko ina. Akwai Malam Abubakar Saleh, shi ma yana cikin kwama, ina jin tun cikin azumi Har yau bai san wane ne akan shi ba. Akwai malamai da dama wanda ba su da lafiya. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan ibada da muka yi, Allah ya ba su lafiya, Allah ya warkar da su, Allah ya sa ya zama kafara gare su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki mu kuma ya kare mu. Masu lafiyan Allah ya ƙara musu lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.